Abubuwa guda biyu ko uku. Matsalar insecurity dai a Najeriya ba Katsina bai kaɗai, a ko ina ne. Shi in Mustapha Inuwa ke yi a Katsina, a Zamfara Mustapha Inuwa ne, a Sokoto Mustapha Inuwa ne, a Kebbi, a ina ne da sauransu, da Bayelsa, ko ina suna da nasu Mustapha Inuwa. That is one. Two, in Mustapha Inuwa ya alaƙa da yan security, ya ƙaru da mi su ɗebi shanu su bashi ko su ni kai na an ɗauki wana, an ɗauki ɗaya wana, an ɗauki ɗana, ni kai na nan sai da na muna cikin wanda sai contributing kuɗi. Kun san mun tare kwai abokin ku ne, yana cikin wanda aka ɗauka, yana cikin wanda muka contribute. Akwai ɗaya wana aka ɗauka, akwai elder brother ɗina an ɗauke shi, you understand? Kuma ina so ga shi in suka ɗauki ɓarawo, suka ɗauki wannan su maka ne ka su baka shanu ko su baka kuɗi ko jinin da suka kashe mutum su baka ka sha. You understand? Wato ina so mu gane mutane, mun san daga inda labaran suka tafi. Kun san mutane ba tsoron Allah suke ba. They don't want say anything. Ni har rayuwa ta na sadaukar akan wannan, because ai na shiga group din nasu da bindigogi akan su sanda suka je Shimfiɗa suka ce ba su zuwa. Ni na hau babur na je na sami shugaban nasu, na ce zan zauna wurin ya zo ya magana da gwamna, in ya dawo yaran shi su bani, in an mashi wani abu, duk abin da aka mashi yaran shi su mani. I did that. Farkon da za mu fara zuwa wajen yan mutanen, kwamishinan 'yan sanda lokacin cewa bai zuwa, wallahi wallahi Allah cewa bai zuwa. Sai da na buɗe mota ce, to ka gani nan dama ni kullum ci farin kaya nake, in ma an kashe ni a can Allah ya sa shi waɗannan su ne da kafani na. Na ce sai mun je cikin daji. Kuma daga baya wani ke gaya musu cewa Allah na ne ya fi nasu, ban san wannan Hausa tashi ba. Ya ce sanda na shiga wannan wajen wace ashe wallahi an je da ni a kashe ni ne. Shi ke faɗa wani mai rafi. Amma Allah cikin ikon shi, duk da gwamnati kowa auren hankalin shi a tashi, dan ba gaya muku ba zan tafi. An zo an gaya mani cewa ga ɗan can ya ce bai zuwa. Na ce saboda mai saboda an ce yana tsoron abin zai mashi, sai ce a kai ni wurin. Kamar kilomita 2 sun ɗauki wata makaranta duk na tarar da yaro ya fi 30, kowane da bindiga, shi ma da bindiga da wata jika da cartridge 30, kuma kowane cartridge akwai bullet 30 a ciki, cartridge 15. Ne da shi ya ce, na ce abinda za a yi, wanda ya kawo na babur ya kai ka, ni zan zauna nan. Duk maganar da kuka yi da gwamna, in ka dawo in koma, in baka dawo ba ni ma a kashe ni. Ya ce in dai haƙuri, gaskiya ba zai je ba. Ya kama wata hujjar da ta sounding sensible. Ya ce kaga muna faɗa da kasan su ma suna da abokan gabansu a dajin. Ya ce suna faɗa da ɗan ƙarami. Ya ce idan na je aka yi magana da ni a mutanen garin can, to wallahi in kuna tafiya ɗan ƙarami zai zo ya taki mutanen garin, yana tunanin in je in kare su. To shi kuma ɗan ƙarami ya fi shi ƙarfi. To kun ga ga reasonable person sai ka ɗauki da wannan. Na ce mutum is okay, amma ina so ko bayan mun koma Katsina, duk waɗanda ka yarda da su ka zo su ɗauke ka su kaka wurin gwamna a yi magana da kai. Wato abin da ya faru wannan ke son tarihi, lokacin da mutanen nan suka yi repenting, kun san da yawansu sun yi repenting da farko. Muna da wayoyinsu, suna zuwa meeting, muna meeting every 2 weeks da kwamishinan 'yan sanda, da director 'yan sanda, shugaban duka da security agency da su muke meeting, da wakilan Sarkin Katsina Daura, da civil da society. Lokacin nan Ruwan Godiya ma bai zama cikin gwamnati, shi ke zuwa, da 'yan jarida, I believe akwai wakilan jarida da sauransu. Muna meeting every 2 weeks, da every month, muka maida shi every 2 weeks. To muna da wayoyinsu, muna magana da su. By the time matsaloli suka sa suka koma daji, to sai kasance wasu su in an samu wani abu, akwai da yawa aka kashe don saboda sun yi da su sasanci, irin su Altina na Dayi, irin su Yahaya Uban Daba, kwana nan ba a zan ke mention da wanda suka aka kashe su don saboda suna faɗa da mutanen na daji da yawansu. To muna waya da su, shikenan sai mutane ake ce ai ko director SSS ko brigade commander yana da wayoyin some of these bandits, musamman da aka shirya da su. Gwamna yana magana da su, amma mun san wayanda suka shirya abu ko muna kallon su ko mun tabbatar wani abu da su. Amma ina tabbatar muku Ba mu da dalilin da zai sa a ce abin da ya zama mana matsala wanda muke ƙoƙarin mu gani za a yi mu kare shi kuma ne zai ce na to to gain what? That's the first question za ka tambaya. Me gain din, where benefit din? Kuɗi ko shanu ko ni ba ɗan kalbari a ce zan sha jini. Saboda ka wannan magana ce ta unjungulimi, mutanen banza daga bakin mutanen banza, magana banza ce daga bakin mutanen banza, haka ne mai ke. Then sai go contestants. You see, kamar.